Wata sabuwa farrakar su ta ‘yan uwa ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare ka jiyo ihun ɗan kabare ya kan gari bai ɗau gabaran tuba ba.
Na yi ƙoƙari na, Ali, domin na ga na haɗu da matan mutumin nan, amma hakan ya gagara. Wancan karin da na zo an ce ba ta nan ta tafiya. Still ma wannan dawon nawa ban ƙara ganin ta ba har yanzu.
Yayi daban da na kurciya.
Amma me yasa kika damu akan sai kin ganta?
Saboda suna da kirki, Ali, kuma na tabbata idan na ganta za ta iya gaya min wasu muhimman abubuwan da zan iya gane wanda ya taimake ni.
Gaskiya ne.
Ali, I'm here to look for a love. Bayan ga Jebi, zuciyata tana kwaɗayin wani, sai dai ba lallai ne hakan ya zama alkhairi a gare ni ba.
Amma kina ganin in kuka haɗin zaki so shi? Zaki yin hakan, Jamila?
Ban sani ba, Ali, ban kuma tabbatar ba, saboda bai zama lallai duk abin da nake gani shi ya gani ba.
Idan har ba za ki iya faɗa mishi cewar kina son shi ba, me yasa za ki damu da shi? Ba kya tunanin za ki sa masa damuwa?
Ko kana tunanin shi yasa bai dawo gare ni ba?
Ko dai Jamila, sai dai ina ganin babu amfanin neman shi. Ki riƙe abin da yake hannun ki, ki haƙura da neman abin da baki da shi.
Ban fahimce ka ba.
Ni shawara ta, you better stop looking for a love. Saboda Jebi yana son ki a cikin zuciyarsa.
Wata sabuwa firgici da na ɗimuwa yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa.
Kai, me kake yi a nan? Me kake son na faɗa? Na ce maka ka yi haƙuri ko na gode? Shi ba zan iya jure halin da nake ciki ba. Faɗa min, Jebi. Na kasa samun sukuni idan ba ma tare.
Jiya na so na aikata wa kaina wani hukunci mai tsanani, hukuncin da shi ya cancanta da ni.
Wani irin hukunci kenan?
Na so a ce na bar duniyar nan kwata-kwata, domin mutuwa ita ce tafi cancanta a tattare da ni.
Ka san abin da kake faɗi ko, Jebi?
Na sani mana, Salma. Na yarda, na aminta, ke zuciyata ta karɓa. Babu sauran jayayya a kan al'amarin ki. Ke na aminta da ke. Shin za ki yarda ki aminta, ki karɓi soyayya da ke tattare da ni? Shin za ki yarda ki zauna tare da ni?
Na gode, Jebi. Wannan ita ce ranar da na daɗe ina jira ka furta ka ce kana so na. Amma dai ban san yadda abin zai kasance ma 'yar uwata ba.
Kar ki damu. Zan mata bayanin komai. Domin ya cancanta ta san gaskiyar al'amarin da yake wanzuwa a tsakaninmu. Na daɗe ina ƙuntata miki. Na daɗe ina cin zarafin al'amuran. I have hurt you so much. Kuma wannan shi ne na ƙarshe, ba zai sake faruwa. Ya kamata na bi ra'ayin da zuciyata take kai. Na tsaya na zama cewa na riƙe turakun zuciyata domin tabbatar da abin da yake taso min a koda yaushe.
Jebi, na san ban kyauta ba, saboda Jamila tana son ka sosai.
Ni kuma ina son ki. Tsoron da ba zan iya ci gaba da zama a cikin zuciyata ba tare da na fito na amar miki da shi.
Alheri kenan wanda shi ya kawo ni haka domin na tabbatar miki da shi. Sai ma ba ki san wani abu. A koda yaushe idan na ji kalamanki ko kuma na kalle ki ko kuma murmushin ki da kike yi a koda yaushe ido ne, ji nake kamar jijjigi ne na jiki yake nema a girgiza. Ba abin da ba ne. Matsawar zan bar wannan a cikin zuciyata zai iya zama min illa.
Ina son ga iya tsadan marin naka, farashin da kake magana. Ba kar kunya ne? A ko yaushe ni ne mai laifi a gidan nan? Ni ne mai haddasa rigima cikin zuri'a? Ko da yaushe ba wanda yake min fatan salama. Zan tafi kawai, ku daina gani na a gidan nan.
Jebi!
Ah, Jamila? Ai wajen kiran shiga.
Shi ne baka ce min zaka zo ba?
Wallahi tallahi magana ce muhimmiya ta ɗan dame ni, nake so mu ɗan tattauna.
To yanzu tsaya, da ka ce min zaka zo yanzu da ban haɗa maka abinci ba, amma yanzu yanda za a yi mashigar sai in haɗa maka.
A'a, tsaya. Ai ayi abin da ya kawo ni tukunna. Akwai magana da nake so mu tattauna da ni da ke.
Me ya faru?
A wato Jamila, ni da Salima mun
Ok, ba sai ka karasa ba. Na san me kake son ka ce min. So kake ka ce min kai da Salima kun shirya. To na ji, I'm very very happy for that.
A'a, ni ba wannan nake nufi ba. Jamila, ni da ke.
Jebi, ba sai ka karasa ba. Kana son ka ce min kai da Salima kuna suna. Ko? Ka san wani abu, Jebi? Ina son na baka haƙuri, ko kuma in ce maka ka yi haƙuri. A baya ya gabata cewa ina ɗare-ɗare da kai, ina fargaba. Amma yanzu na ji duk duniya babu wanda ya kamata na kasance tare da shi in ba kai ba. Zuciyata ta aminta da kai, ta aminta da soyayyarka. Don haka ni yanzu kai kaɗai nake so, kuma kai kaɗai nake so na kasance tare da kai. JB, I love you. Ba za ka yi murmushi ba? Ko baka ji daɗin abin da na ce ba?
Ai, abin da ya zo kan kai ɗaya.
To shikenan, na ji. What I mean is that I love you. Do you love me?
Of course, why not?
To shikenan. Yanzu yadda za a yi, ba za ka shiga ciki ba?
Ha.
To bari in je ko drinks ne in kawo maka, sai mu zagaya baya mu zauna ko? Ina zuwa.
Wai na kasa gaya mata ne.
Wata sabuwa, firgici da na ɗimuwa, yayi kama da na damuwa, tunawa da na mantuwa. Wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa, wata sabuwa. Wata sabuwa, farraƙar su ta 'yan uwa, ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare, ka jiyo ihun ɗan kabare. Ya kan gari, bai ɗau gaɓarin tuba ba. Tashin tsuntsuwa yayi daban da na kurciya.
Wai mafarki nake ko kuma dai me ke samuwa, me ke faruwa da ni ne?
Ba mafarki kike ba, Hajiya Kura. Kina ganin Hajiya Maimuna Idris ne a gaban ki.
Wata sabuwa.
Oh, Wai da gaske ne?
firgici.
Ba ki yadda ba kenan.
Wani sabon kuma sugar daddy kika samu? Saboda na san wannan gurin bai dace da irin ku ba.
Ba sabon sugar daddy ta samu. Dr. Hamza ne, Kura.
Dr. Hamza, you are welcome.
Thank you.
To, bari wuce because dama I'm on my way to go.
Better.
Farraƙar su ta 'yan uwa, ta cikin ruwa, albasa ta yi kokuwa. Komai dare, ka jiyo.
Ai ba wanda ya isa, idan har ban samu abin da nake so ba, wanda ya isa ya samu. Dole in haɗa su da bala'uri. Madam, nawa ne kuɗin kayanki?
Umma, Umma, ki ce na yi daidai. Umma, tell me I'm right. Umma, kar ki wofintar da ni a yanayin da na shiga tsaka mai wuya. Umma, Jibi ya ce ni yake so. Ban san abin da hakan yake nufi ga 'yar uwata ba. Ban san abin da zai jawo a relation ɗin mu ba ne, Umma, ban san ya zan yi ba.
Dakata, Salima. Ban isa in canza kaddara ko tsarin mahalicci ba, amma na isa in baki shawara har ma da umarni. Ina tsoron ranar da 'yar uwarki za ta fahimci abin da kuke shirin kullawa ke da Jebi. Ina tsoron irin shawarar da za ta yanke da kuma fassarar da za ta yi muku ku duka biyan. Kin ga daga wannan ranar a taƙaice ba za ta ƙara ganin mutuncin ku ba.
To, Umma, me mafita yanzu?
Mafita? A gaya mata, sannan kuma sauran abin da ya biyo baya ku za ku iya ɗauka abinku da kanku.
Ba iyakacin ƙoƙarin da ban yi ba Faruku ya fahimce ni, ya ƙi faɗa ya saurari ya fahimce ni. Ya ce shi lallai sai ya kama hanya sai ya tafi. Ya kama hanya ya tafi. Saboda wai nan gidan ana tsangwamarsa, ana ci masa mutunci, ana zazzaginsa, ya kama hanya ya tafi. Saboda haka Ali, ka yi haƙuri, ka kwantar da zuciyarka, ka yi haƙuri, ɗan uwanka ya tafi.
Yau na ganka cikin farin ciki.
Ka fi son baƙin ciki?
A na fi son kai farin ciki, shi yasa nake so in kyautata maka, Yaya Ali. Matunku ina bin sa kuɗi.
Waye?
Matunku wani abokina ne, ina bin sa kuɗi, sai ya biya ni, sai na ga ya dace in siyo ma takalmi mai kyau, Yaya Ali. Ka gan shi.
Kawai sai ka ji ka siyo min takalmi?
To Yaya Ali, in ban siyo ma ba zan siyo takalmi?
Kai da ka tashi gidan nan baka da ko kwabo, ni na baka kace min abin da za ka karya ma babu.
Yaya Ali, kuɗi a gurina ba sa ƙarko. Kuma kullum ina da burin in kyautata maka, na rasa yadda zan yi, sai na samu dama shi ne kyautata maka, Yaya Ali.
Daddy, me ka siyo min? Shopping kai?
Shopping muka je ni da
Yawwa. Aha, Daddy, dama an gaya min an ganka da Umma a shopping.
Ba ki da laifi a kan komai. Ni nake da haƙƙin kare ki daga kowace irin barazana.